Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon za mu tattauna ne akan surrogacy, IVF da kuma adoption a musulunci. Domin tattauna wannan maudu'i muna tare da injiniya Malam Ishaq Idris, wanda coordinator ne a Shehu Shagari Model Islamic Center da ke nan Abuja. Malam kuma injiniya, barka da zuwa studio mu na Fact News Hausa.
Barka, Malama Ziya'ul Haq.
Ziya'atul Haq.
Ziya'atul Haq.
To malam, kamar yadda maudu'in mu ya faɗa, muna so mu tattauna ne akan surrogacy da kuma IVF da kuma adoption a musulunci. Tambaya na ta farko shine, menene hukuncin surrogacy a musulunci, wato ku samo wata mace ta ɗauka muku ɗanku maimakon ita matar ta ɗauka?
A ɗauko ƙwayar halitta namiji, maniyin namiji da na mace, a haɗa shi, a kai shi wani lab ya fara girma na kwanaki, sai a ɗauka kuma a sa a mahaifar wata mace. So kin ga a wannan halin da ake ciki, mata biyu kenan.
Eh, mata biyu.
Wacce aka samo asalin kwai daga wurinta da kuma wacce ita ta yi reno na ciki.
kwai daga wurin Za a amfani da Mahaifanta.
A mutlaƙan malamai sun haramta surrogacy a musulunci, wanda Larabawa suke cewa ta'jirul arham, wato ɗaukar haya na mahaifa, ko kuma suke cewa ummul badila, kamar surrogate mother. So dalilin su shine sun dogara da abubuwa wajen guda uku. Abu na farko shine musulunci ya halasta aure tsakanin mace da namiji domin a kiyaye dangi, lineage na wane. In an zo za a ce wane dan wane dan wane dan wane da mahaifiyar shi. Na idan aka shigo da wani mutum na uku, it means an samu ikhtilati, an samu mixture kenan, an hargitsa.
Wani dan wance wanda wance ta ɗauki cikinsa.
So an hargitsa. So shi kuma musulunci baya son confusion akan wannan.
An hargitsa.
Shi yasa aka ce namiji ya tsaya ga matar shi. Abu na biyu shine idan aka yarda da shi wannan tajirul arham ko kuma surrogacy ya shigo, to wasu kamfanoni ma za su iya budewa a ce nan kamfani ne wanda za ka zo a baka ɗa. Kawai abin da ake so shine ka kawo ƙwaya halitta taka da na matanka, ka zo bayan wata 9 ka karɓi ɗa. Zai zama akwai kasuwanci. Kin ga an shiga cikin hakkin Allah kenan.
Sosai.
Za a shiga wani kasuwanci na haɗa yara. Abu na uku shine duk matar da babu aure tsakaninta da wani namiji, aka sa mata ƙwayar halitta ta wannan namiji, ana kiran shi zina ne. So kuma kowa ya san a musulunci duk abin da aka ce zina, Haramci ya shigo.
Zina ne. Sosai ma kuwa.
So wayannan abubuwan guda uku su malamai suke kafa hujja da su a kai cewa tajirul arham ko surrogacy ko kuma ba da haya ta mahaifa ya haramta a musulunci.
Masha Allah. Allah ya ƙara mana ilimi.
Amin, amin.
To malam, IVF fa?
To IVF yadda yake a musulunce, do yanda suka kasance IVF kashi biyu. Akwai wanda suke cewa gestational, wanda kamar surrogacy ne, za a ɗauki ƙwaya ta mace da namiji a sa a mahaifar wata mace. Wannan mutlakan haramun ne.
Haramun ne.
Traditional IVF shine kashi na biyu, wanda shi kuma mata ne wa'inda mace da namiji wa'inda suke da aure za su tafi, saboda kuma akwai matsaloli, dole sai ya zama akwai dalilai masu ƙarfi, an bi duk hanyoyi na likitanci, an gane cewa babu yadda za a yi su yi wannan haihuwan.
IVF. Su haihun nan.
Akwai process, za a ɗauki ƙwayar namiji, ƙwayar mace, a haɗa har sai ya fara girma, a sa a dawo da shi mahaifar ita wannan macen, wadda kuma dole sai ya zama namijinta ne kuma mijin yana raye.
Jikin ita mace.
Don malamai sun haramta, kamar yadda ake cewa ana freezing wa embryo, wata saboda tana jin tsoro nan gaba me zai same ta, ta je ta ba da sample na kwanta a ajiye mata har sai wani lokaci. To dole sai akwai aure, sannan dole kuma sai ya zama mijin ma yana da rai. Ba zai yiwu mace da namiji su je su ajiye samples ɗinsu na ƙwayaye ba, su jira har lokacin da kila sai wani baya nan sai a yi. Dole shine wa'annan ka'idar. Idan har an cika wannan ka'idar cewa akwai aure, kowa yana da rai, akwai kuma Gestation ɗin, akwai larura, sannan gestation wato raino na shi wannan ɗan an yi shi a cikin mahaifar ita wacce take da kwan, kuma matar wanda ya ba da kwan, ana karɓa.
Larura. Idan kuma a ce mace ne ta ɗan manyanta, kamar ce ta kai shekara 38 zuwa 45 haka, tana gudun menopause zai zo wannan, sai ta ce to tun da dai Allah ya saka ina da hali, I'm comfortable, bari ni ma in je in yi IVF ɗin nan dai in haihu.
Ba tare da
Ba tare da tana da aure ba.
Tana da miji, to zina ta shiga kenan. Da wa za ta yi kwanwa za a ɗauka?
Akwai irin donors ɗin nan da ake samu a labs.
Babu alaka tsakaninsu. So dole ita shi na gaya miki objectives, cikin objective ɗin aure shine a kiyaye wannan dangantaka, wannan da wane ne, wane dan wane ne. So in har aka samu mixture, kila in aka ce kamar donor, probably ba ta iya nemo uban ba.
Ba za ta iya ba.
So musulunci baya son confusion, komai ana son simplicity. Shi yasa kuma duk wasu technology da za su shigo mana a matsayinmu na musulmi, dole sai mun riƙa kiyayewa, muna zaɓa, mu san wannan abun ya tafi da addininmu, wannan abun ya ci karo da addininmu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya sijnul mu'min, ita duniya ma fursuna ce ga mumini, saboda zai ga wasu wa'inda ba su da control akan wasu abubuwa, suna abin da suka ga dama. But a dole kai lokacin da ka tashi za ka yi wani abu, sai ka sa shi a mizanin addininka, wannan abun daidai ne ko ba daidai ba ne, ya halatta ko bai halatta ba.
Sai kuma ba To malam, ka ce musulunci ya hana ne saboda ya protecting lineage, saboda zuri'a kar ta rikice.
Kar ta rikici.
To malam, idan kaman yadda na faɗa ka yanta wannan, sai wani cousin ɗinka a zuri'an ku ya ce to ni zan zama donor ɗin nan. Ana kama anan ba a rikitar da zuri'a ba, ko duk da haka ma ya haramta?
Ba an rikitar da zuriya, saboda shi ɓangaren ɗan a baban shi an ɗauko wanda bai auri Maman shi ba.
maman shi ba.
So kuma hukuncin ɗan zina wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba shine ba shi da uba. Saboda ɗan uwa ne, shi uwa kawai yake da shi.
Uwa kawai yake da shi.
So kin ga in aka ɗauko haka, duk da cewa akwai alaƙa ta jini, baya yiwuwa a ce Yaro bai da uba.
yaro bai da uba.
Musulunci ya haramta wasu abubuwa ma kawai akan ɗa wanda ya sha nonon wata uwa. Ƙur'ani ya zo mana da cewa wa ummahatukum allati arda'anakum, cewa mahaifan da suka shayar da ku Allah ya haramta ku aure su. Wa akhawatukum min ar-rada'a, da ƴan uwanku mata wanda suka ma ƴaƴan matar da ta shayar da ku, su ma an haramta a yi aure.
Ta muku su.
So kuma ki yi tunanin an zo an ɗauko cells ko kuma ƙwaya ta halitta ta wani an sa a mahaifiyar uwa, mahaifar uwa.
To malam, adoption fa, ya adoption yake? A ce mata da miji ba su samu haihuwa ba, sun yi IVF ɗin ma yayi failing, sai a ba su koda jariri ne, irin maman shi ta haihu, maman shi ta haifa ta rasu, ko kuma jariri wata 3, ko kuma irin wanda ake yadda su ɗin nan ma sai ka ɗauko.
Shi musulunci abin da yake duba shine as long as babu wani abu da za a ce an danganta a cikin wannan zuriya, it's acceptable. Yawanci yakan faruwa a families, za a tashi wata Allah ya kaddara ta haihu, sai a rasa ɗa, a rasa uwa, ɗa ya rage, ya ake yi da shi?
Akan ɗauka a bawa sisters ɗinta.
Za a ɗauka a ba 'yan uwanta, za su raine shi, za su shayar da shi har lokacin da zai girma. So shi musulunci duk abin da yake kawowa sauƙi yake kawowa.
To malam, wannan aina dangi ne, an san su. Irin wanda ake zuwa orphanages a ɗauko su nan fa kamar da su naka.
So wannan mu a musulunci dole muna da regulation akan wannan.
Na tabbata in har mutum yana so ya yi adopting, to akwai 'ya'yan 'yan uwan shi. Ba zai yiwu a ce a dangi kakaf ba ka da wanda za ka shigo da shi gidanka ba.
To malam, ai ba kowa ba ne zai so a ce yau shi ma yayi nesa da ɗansa. Maybe wasu koda suna da guda 12 ne dai, ba za su iya sparing guda ɗayan nan ba su ba wani.
Su fito da shi su ba wani. So kin ga babu 'yan uwantaka kenan. Idan kuma akwai 'yan uwantaka, dole za a samar. Idan ya zama na an je nesa an ɗauko, so akwai restrictions da yawa da suke zuwa. Kamar a ce wannan ɗan da bai da gado, kuma ba ɗa ba ne, saboda kin san kamar yadda su 'yan zamani suke yi, ana riƙo shi, ana riƙe wannan ɗan ne a ce ɗa ne kamar na gida wanda ya fito, har gado yana yi. Amma Musulunci ba zai yarda da gadon wani ɗa da aka kawo shi wanda ba mahaifi da mahaifiya suka haife shi ba.
Ko da kuma ka karɓe shi ne tun yana jariri?
Ko da an karɓe shi, sai dai ya shigo cikin wasiya. Maybe an yi zama mai daɗi, daga ƙarshe mai gida ko ita uwar gida za ta ce wane kaza a bashi kaza.
Ajiye maka wani abu.
Amma dai a cikin gado ba zai shiga ba, saboda wannan ɗan da aka ajiye aka raine shi zai iya auratayya, zai iya auren 'yar gidan idan daga baya an samu haihuwa, saboda babu wani alaƙa ta jini da ta shiga. So aure ya shiga, sai dai in an shayar da shi ne a gidan, to babu magana aure.
In an shayar da shi ɗin amma zai ci gado kenan?
In an shayar da shi bai da gado, ba gado. Abin da aka haramta shi ne aure, amma ba zai ci gado ba. Zai iya keɓewa kamar ƙani da yaya da mace, sannan kuma ba zai iya zama waliyi na ita uwar da ta raine shi ba ko ta shayar da shi.
Waliyi kamar idan za ta yi aure kenan?
Idan za ta yi aure, babu uba ko kaka. Kin san ɗa yakan iya zama ya zama da uwa.
Ɗa yakan aurar da uwan mamansa sosai.
To shi wanda aka shayar da shi baya iya zama waliyi.
Ba zai iya ba. Kuma ba zai ci gadon maman da ta shayar da shi Amma kuma bai halatta ya aure ta ba, kuma ba zai aure 'ya'yanta ba.
Kuma ba shi da gado. Amma an haramta mishi aure. Ba zai auri 'ya'yanta ba, da wa'inda ma ba a haife su ba aka shayar da shi, wanda za su zo daga baya.
Su ma duk ba dama ya aure su.
Ba dama ya aure su.
Saboda ya sha nonon mamansu.
Saboda ya sha nonon Amma akwai ka'ida ta shayar da ɗa.
Amma kuma bayi da gadon mamansu.
Ka'idar farko shine dole sai ya zama ƙarƙashin shekara 2, saboda Alƙur'ani abin da ya ce kenan. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Iyaye mata su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku. So idan wani ya zama bayan shekara 2 ne, wannan ba a kiran shi shayarwa. Kuma duk wa'innan abubuwan da aka halatta haka haramta ba ma a lissafin su. So sai ya zama ƙarƙashin shekara 2. Doka ta biyu shine sai ya zama an shayar da shi so 5 zuwa sama. So 5 zuwa saman nan kuma ya zama complete meal, shayarwa wanda shi jaririn da kanshi ya ƙoshi ya saki nono. Ba kuma a irga a ce ya tashi daga nono na dama ya koma na hagu a zama ɗaya. A da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an saukar, kamar yadda Nana Aisha ta ruwaito, akwai cikin ayoyi wanda yanzu an shafe karanta su. Shayarwa sha guda 10 ne, in yaro ya sha so 10. Sai Nana Aisha ta ce sai aka mayar da shi 5 kafin wafatin Annabi.
Biyar. Yanzu akwai yanda ake extracting nono. Ba sai an sha daga cikin nono ba. Idan ya sha da feeder ne fa?
Ko da da feeder ya sha, yana daga cikin In dai har ya sha complete meal wanda ya ƙoshi, za a yi counting din shi as one, two, three, four.
Eh, in dai an bashi complete meal. One.
In ya kai 5, to duk wa'annan hukunce-hukuncen sai su zo.
Sun hau kan shi.
Amma cikin ka'idojin shine dole ya zama nono ne kuma na 'yar adam mace. Idan aka shayar da yara biyu nonon sanuwa, su kuma wa'annan hukuncin baya hawa a kansu. Ko da jarirai ne, amma nonon sanuwa aka shayar da su, so babu wa'annan hukunce-hukunce a kansu.
Yanzu dai a taƙaice dai, idan aka adopting yara, malam, ba su da gado.
Ba su da gado.
To malam, wannan yarinyar an ɗauko su ne daga motherless home, ba a ma san waye baban su ba, a san waye maman su ba. Ya halatta su ɗauki sunan iyayen da suka ɗauke su?
Ba zai halatta ba. Alƙur'ani cewa ya yi ud'uhum li abaihim.
To malam, ba a san iyayen su ba, sunan wa za su yi amfani da shi?
Ba san iyayensu ba. In this context, kafin a kawo su yawanci dama na san ana ba su suna.
Aka musu Eh, to amma ba a ba su surname.
A can cikin A cikin su orphanage. But a ka'ida Babu yanda za a yi ɗan da ba uban shi ba ya ɗauki sunan wani.
To, sunan wa za a bashi kenan? Sunan wani baba za a bashi?
Maybe za a iya tracing.
Har sai an samu wani wanda ya san su.
In aka samu.
Idan ba a iya tracing fa, malam?
Saboda abin da na sani, in har ba issues kamar lokacin yaro ya fara ya shiga makaranta ba, ko za a yi musu wasu document, ba za a fara kiran shi Da sunan baba ba.
da sunan baba ba.
So along the line za a iya bincike, a yi ta tracing kila, saboda akan samu wasu cases daga baya ya dawo ya ce dan shi ne.
mutum ya dawo ya ce Mm.
Saboda wasu akwai cases da mun sani za a aje ɗa a wani wuri and uwar tana nan tana duba Waye zai ɗauke shi.
waye zai ɗauke shi.
An samu instances ma wacce uwar takan je ta yi visiting yaron, ta kai mushi gifts, ta kai mushi wasu abubuwa. Za a iya samu at the end cikin wasu lokuta an gane.
To malam, idan ba a samu ba kenan, sai dai kawai a saka mishi wani suna daban. Maybe idan an saka yaron suna Muhammad, sai a iya ce mishi Muhammad Ahmad ko kuma Muhammad Ibrahim ko Muhammad Musa.
Zai iya zama Muhammad Muhammad ko kuma a sa shi cikin Bani Adam.
Muhammad Adam kenan.
Ibni Adam.
Muhammad Ibn Adam.
Ya zama Ibni Adam, ya shigo cikin yan Adam.
Masha Allah.
Tunda our lineage is traced back to To Adam.
Adam. So kawai sai a saka mishi Muhammad Ibn Adam.
Ibni Adam kawai.
Shikenan.
Ibni Adam. In kika je wasu wuraren Larabawa, za ki ji wasu strange names. So wannan zai iya zama Ibni Adam ne, saboda ud'uhum li aba'ihim. Ko mata wasunku suna amfani da sunan mazaje. Islamically ba a yadda.
Haramun ne.
So abin da ake so shine kowa ka kira shi da sunan mahaifin shi.
Sa.
And wa'innan mixtures din are very dangerous and impermissible in Islam. Saboda preservation na wannan zuriya da Musulunci yake yi. Shi yasa in kika ji Larabawa, za ki ji an kira mutum da suna biyar, shida. Wa'innan kuma duka ana tracing Lineage ne.
lineage ɗin kai.
Saboda ba a son matsala.
Yaran da ka adopting ba muharraman ka ba ne kenan?
Ba muharramai ba ne.
To malam, kai a ce yanzu mutum ya yi adopting yarinya ta kai shekara 16.
Na.
A ce mutum daga shekara 13, 14, 15, 16. Mata da miji ne suka yi adopting.
Na.
Yaya zamanta zai zama a cikin gidan kenan idan har an ce mijin ba muharramin ta ba ne? Kullun kenan shi wanda ta ɗauke shi a uba sai ta je gaban shi da hijabi?
Dole, in har ta zama wannan ta shiga shekara ta murahaka, dole za ta kiyaye. Saboda kamar yadda na ce miki, idan yaro ya tashi a gida aka raine shi, zai iya auren 'yan gidan.
Sannan kuma idan namiji ne ma, idan ya balaga, ke a matsayin ki na uwar shi Sai kin kiyaye hijabi a gaban shi.
Dole sai kin kiyaye. Saboda ba ɗanki ba ne. Kamar yadda na baki misali, wata aka rasa ta kuma ta bar ɗa. Sai a yi. Amma daga ƙarshe Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. Mulkin sama da ƙasai na Allah ne, yana halittar abin da ya so. Ya habu liman yasha'u inasa, yana ba wani gida mata, wa ya habu liman yasha'u dhukur, wani gida ya ba su maza.
Sosai ma.
Aw yuzawwijuhum zukranan wa inasa, ko wani gidan a haɗa musu Mace da namiji.
mace da namiji.
Sai kuma ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Wasu kuma gaba ɗaya ba a ba su ba.
Wani kuma sai a hana shi completely. Innahu alimun qadir, sai ya ce fa yana fasa ne.
Sosai.
Kuma huwa qadirun, cewa he's capable.
Sosai ma.
Da ya ga dama Da zai bayar.
Da zai bayar.
So Ba punishment ba ne.
Kuma rashin bayarwan ba punishment ba.
Wani ɗan nashi in ya ɗau aka bashi zai iya zama sababi.
Sosai.
A cikin Suratul Kahfi akwai Khidir da suke tafiya da Annabi Musa, suka ga wani yaro, Khidir ya kashe shi. Annabi Musa yake tambaye shi, ya kai haka aikata haka? Sai ya ce ai an ji tsoron cewa wannan yaron idan ya tashi zai iya zama fitina ga iyayen shi. So wani ɗan in ya tashi, Allah yana da hikimar shi da ya hana wasu haihuwa.
Yau ma a nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ya ce da ku assalamu alaikum.